Fili Ga Mai Doki zai tsunduma wajen tattaunawa, inda a wannan satin muka tattauna da wani ɗaya daga cikin masu ruwa tsaki a harkar tahiyar jam'iyyar APC a jihar Kano. Wani daɗaɗɗen ɗan majalisa da za mu ce shi ma ya samu nasarar sake lashe zaɓen fidda gwani, domin kuwa ya samu nasarar sake tsayawa takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC da zai wakilci mazaɓar Doguwa da Tudun Wada a jihar Kano. Bakon namu shine Honorable Alhassan Ado Doguwa. Honorable Alhassan Ado, mune ma barka da zuwa shirin Ga Fili Ga Mai Doki.
Jama'a, assalamu alaikum. Ni ma ina muku barka da saduwa a wannan lokaci. Masu saurare su kuma ina yi musu fatan alkhairi.
To, Honorable Alhassan Ado, bari in fara tambayar ka. Mutane suna ganin ka daɗe kan kujerar ta ɗan majalisa, ka yi ka sake yi. Shin baka jin ya kamata ka sauka ka ba wani dama shi ma ya zo ya yi, maimakon a ce kai ne kake yi yau, kai ne kake gobe, kuma ka hana wani ya shigo shi ma ya yi?
Na daɗe, na daɗe, na daɗe, na daɗe. Shin ban gaji ba ne in ba wani dama ya yi? Ansa ta a koda yaushe shine ba zan gajiya da aikin al'umma ba. Ba zan gajiya da aikin da na san na iya kuma har yanzu ina da ƙarfin da zan iya yi ba. Ba zan gajiya da aikin da na san ina yi gwargwadon iko, ina adalci a kansa ba. Kuma matuƙar mutane da suke da haƙƙin su zaɓe ni, Umaru, ba su gajiya da zaɓe na ba, yaya ni zan gajiya da karɓar amincinsu in zo in wakilce su a Majalisar Tarayyar Najeriya? Abin da Hausawa suke cewa ba shine, in dai mai kyauta bai gaji ba, to yaya wanda yake karɓa zai ce ni na gaji? Umaru, ban gaji ba, da sauran ƙarfina da lafiyata. Umaru, ban gaji ba, ina da sauran kwanyata mai aiki da za ta yi tasiri wajen wakiltar al'ummar da nake wakilta, musamman ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada Federal Constituency. Har ta kai ga jallin da yanzu a yau ba fariya nake ba, duk mutumin da ya fito jihar Kano in ya ganni ya ga wakilin jihar Kano. Duk mutumin da ya fito arewa maso yammacin Najeriya, Umaru, in ya ganni ya ga wakilin northwestern part of this country. Kuma sun yadda muryata a Majalisar Tarayyar Najeriya murya ce ta gwal, muryar da take wakilcin 'ya'yan jihar Kano da mutanen arewa maso yammacin Najeriya. Ba zan yi kuri ba ma ko ƙarya wallahi idan na ce ni wakilin arewacin Najeriya ne. Saboda haka idan har ka sami irin wannan damar, Umar, dan me wani zai ce wai a ka daɗe? Ai in ka daɗe, daɗewa ce na farko da Allah ya baka ikon ka daɗe, domin mulki nasa ne, shi yake badawa, shi yake karɓa. Kuma matuƙar bai karɓa ba, babu wani mutumin da zai karɓe mulki a hannunka bayan Allah ya baka. Sannan na biyu, waɗanda suke zama sila masu zaɓe ba su gajiya da zaɓar ka ba. Kai kuma kai kanka ka gamsu 100% cewar baka gaza daga abin da ya kamata kai wa al'ummar da kake wakilta ba, har ma fiye da ita. Ba cikin girman kai ko ɗagawa nake zaune a Majalisar Tarayyar Najeriya ba, banda waɗanda muke aiki da su a matsayin sabbin 'yan majalisa, wadda wasu shekarunsu ma sun fi nawa, da yadda suke kallo na kuma suke girmama ni. Umaru, yau fa a Majalisar Tarayyar Najeriya ka san cewar akwai 'ya'yan cikina sama da mutum tara a House of Representatives. A yau akwai 'ya'yan da na haifa sama da mutum tara. Abin da nake nufi da 'ya'yan da na haifa sama da mutum tara shine 'ya'yan abokaina da muka taɓa yin majalisa da iyayensu. Yau lokaci ya yi su ma 'yan majalisa ne, iyayensu waɗansu ma sun gabata. Yanzu duba Tanko Lokoja, Honorable Tanko Lokoja daga jihar Niger, da shi muka yi majalisa. Yanzu ga ɗansa nan, in ka ga ɗan yanzu sai ka ce ya girme ni. Ga gemu ya yi kyau, ya sa saje irin na 'yan Izala, amma wallahi duk girmansa idan ya shigo zauren majalisa ya gani, wallahi sai ya kama gwiwa ya ce, "Sannu baba." Wannan yana ƙara min ƙarfin gwiwa cewar a cikin 'ya'yana nake, a cikin mutanen da suke ganin girmana nake, kuma ya kamata in tsaya in ci gaba bawa ƙasar nan gudunmawa a zauren majalisa. Ban gajiya ba. Idan kuma ka koma gida, waɗanda suke irin maganar da kake yi cewar a'a, dan me ba zan bari wani yayi ba, dan me ba zan bari wani yayi ba, mutane ne wadda tunaninsu iya Doguwa da Tudun Wada ya tsaya, ya yi nisa ne kawai ya kai Kwanar Ɗangora. Amma idan ka je ka tadda iyayenmu manyan malamai na addini, malaman juma'a, limaman garuruwa, 'yan boko wanda suka san abin da suke yi, manoma da 'yan kasuwa, in ka je yankinmu na ƙaramar hukumar Doguwa, wallahi ba irin wannan kalmar suke ba. Suna alfahari ne da cewa sun samu ƙwaƙƙwaran wakili. Saboda haka ina so in tabbatar maka, ina so in tabbatar maka ban gaji ba, kuma ba zan gaji da hidimar al'umma ba. Kuma hasali ma idan ka ce dan me ba zan ba wani guri yayi ba, a ka gaya min dalilin da zai sa ka ce ka yadda da wakilci na. Haka za ka samu mutum fa a teburin mai shayi an baje ana ta hira. Kai, ko gani na suka yi a social media ko a majalisa na tashi na yi magana, Sai a kewaye ana ta tafawa, kai mun yi sa'ar wakili, ga turanci kamar bature, ga shi da confidence, kaza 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 kaza. Amma idan zance ya nisa can sai ka ji ƙarshen magana ta rushe, ce amma ai gaskiya ai ya daɗe ne, ya kamata ya bari wani ma ya yi. To nakan ce to in na bari wani ya yi, in aka kawo wadda ba zai iya ba kuma fa? Ko kuma idan na bari wani ya yi, da lafiyata da raina da kwakwalwata da tunanina zan kuma iya bawa ƙasa gudunmawa da al'ummata gudunmawa. In na bari to ni in yi me? In na bari yanzu ka bari wani ya yi, to in na bari kai Umar ka yi, to ni kuma in yi me? In koma ina ɗaukan hoto a jarida, ko in ɗauka, ko in koma ina reporter tunda ɗan jarida ne ni? Ba zan bari ba, ba kuma zan gajiya ba, ba zan kasa ba. Saboda haka ina gaya wa waɗanda suke da wannan al'amarin a bakin su sani lokaci na bari na.
To a Honorable Hassan Ado Doguwa, ina ga akwai buƙatar kai mu masu kallon mu ƙarin haske. Shin me ya bambanta ɗan majalisa wanda ya daɗe yana zuwa yana sake zuwa da kuma sabon ɗan majalisa da ya zo lokaci na farko, wato wanda ake ce ma yankan rake? Shin menene ya bambanta su, musamman ma a ɓangaren ƙwarewa da kuma samar da kayayyakin aikin yi da maradu ga al'umma, musamman al'ummar da suke wakilta?
In kana so in baka ansar wannan tambaya a cikin sauri kuma a sauƙaƙe, bambancin sabon ɗan majalisa da ɗan majalisar da ya daɗe a cikin zauren majalisa, ya zo sau biyu, sau uku, sau huɗu ko sau biyar, ko irinmu da muka zo sau bakwai, kindin kenan. Ina fatan ka fahimce ni, da wadda zai je sabon zuwa, wadda ake cewa sabon yankan rake. To idan kana so in kwatanta maka maganar a taƙaice, bambancin su wallahi al'azimu kamar bambancin sama ne da ƙasa. Bambancin su kenan ta fuskar fahimtar aikin, ta fuskar ƙwarewa, ta fuskar mu'amala da shugabanni, ta fuskar mu'amala da ɓangaren gwamnati, executive arm of government. Bambancin tsohon ɗan majalisa gogagge iri na, wadda ya yi jiya, ya yi shekaran jiya, ya yi jiya, zai yi gobe cikin ikon Allah. To bambancinsu ya kai kamar nisan sama da ƙasa, domin ba za ka haɗa ba. Idan kana so in baka ƙarin misali, bambanci ne kamar wadda ake kira ƙolo ƙolo a karatun Alkur'ani, irin a karatun Arabiyan nan, karatun zaure, da kuma alaramma wadda ake ce masa gangaran. Idan kana so in gaya maka ƙarin misali, bambancin sabon ɗan majalisa da tsohon ɗan majalisa irinmu, abin da yasa nake cewa irinmu ba ni kaɗai ba ne. Yanzu ka je Katsina, ga su Sada Soli. Ka je Jos, Plateau State, ga su Ahmed Idris Wase, memban Wase wanda har deputy speaker ya yi. Ka je Maiduguri, ga irin su Betara, ga irin su Ahmed Jaha. Ka je Sokoto, ga irin su Abdulsamadu Dasuki. Ka je Kaduna ɗin nan, ga shugabanmu daga nan yake. Kowace mazaɓa ka tafi, kowace jiha ka je ta tarayya, akwai irin waɗannan 'yan majalisun da su kansu jihohin ma da shugabanninsu da al'ummar wurarensu ba za su bari su yi asarar waɗannan mutanen a wakilci na tarayya ba. Domin majalisa dai ta ƙasa sunanta ta tarayya, ka zo na zo ce, kuma kowa ya zo da kirarin gidansu zai zo, kowa ya zo da buƙatar mutanensa da al'ummarsa zai zo. Musamman irin tsarin da ake ciki na dimokuraɗiyyar Najeriya da ake ce masa majalisar tarayya, ma'ana federal system of government, federaliya. Federaliya ma'ana tsari ne na gwamnati ta tarayya, tarayya ce. Dole sai ka zaɓi abin da ake cewa gogaggu wadda za su iya shiga zauren majalisa su faɗi ra'ayi kuma haƙƙin mutanensu su kare. Wadda idan a wasan ƙwallo ne ake ce musu first 11. To mu ni Alhassan Ado Doguwa a jihar Kano ina ɗaya daga cikin waɗanda idan an zo zauren majalisar tarayyar Najeriya, kai in ƙara maka ma zance, wallahi al'azim, ko a arewacin Najeriya da ake cewa wai gwano baya jin warin jikinsa, to ni ina jin ƙanshin jikina. Na san mutanen arewa suna alfahari da ni. Na san mutanen arewa suna min fatan alkhairi. Na san mutanen arewa sun yadda in na zo zauren majalisa ni wakilinsu ne. Saboda haka bambancin misalai da yawa sai in baka tsakanin sabo da kuma gogaggen ɗan majalisa. Daidai yake da irin wannan misalan da na baka. Daidai yake da in ƙara ma misali, kamar ka je masallaci ne na Juma'a ya cika tamfas, ya cika masallacin Juma'a. To daidai yake da bambancin limami wanda yake gaba yake jan sallah, limami mahaddacin Alkur'ani wanda ya san fiqihu, ya san qabli, ya san ba'adi, yana jam'i, yana jan sallar Juma'an nan, da mamu wanda yake sahun ƙarshen baya a majalisa. In ka zo aikin majalisa a Malam Umaru, in baka sani ba, kujerar zama ma wallahi al'azimu a ka'ida ake ba da ita. Yau Allah ya kiyaye, yau Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, da Allah zai jarrabe mu da ƙaddarar In rasa kujerata a zauren Majalisar Tarayyar Najeriya, wa iyazu billahi, ba na fatan Allah ya yi wannan a wannan lokacin. Wadda duk aka turo daga Doguwa da Tudun Wada ya wakilce mu a zauren Majalisar Tarayyar Najeriya, wallahi al'azimu kujerar da za a bashi ya zauna ma, idan zai daga hannu sau 10 ko zai miƙe tsaye, wallahi shugaban majalisa ma ba zai gano shi ba. Majalisa ce ta mutum 360. Ina gaya maka, in ya zo a ƙarshen ƙarshen baya za a saka shi. Wadda in zai ɗaga hannu sau 30, wurin da za a aje shi ma ba wurin da speaker yake kallon gurin ba ne. Ba ma zai kalli gun ba, dama ya san nan gurin ba magana ce ta wadda zai iya miƙewa ya faɗa abin da ya dace ko abin da ya kamata majalisa ta koya daga gare shi ba. Wuri ne da ake aje 'yan koyo, wuri ne da ake aje sabbin yankan rake su zauna, ba don raini ba, ana aje su ne a nan don su fahimci ya ma majalisar take tafiya. Amma yau kuma wannan gurin, ba alfahari ba, ni ma an taɓa ajiye ni a nan. Lokacin da muka yi majalisa lokacin Ete, muka yi majalisa lokacin su Masari, muka yi majalisa lokacin har lokacin Tambuwal da yake shugaban Majalisar Tarayyar Najeriya, ni ma a irin wannan bencin bayan nake. Ai yau lokaci ne Allah ya kawo mu, kamar yadda na faɗa maka, inna wa'adallahi haqqun. Yau Allah ya kawo mu, manyan suka ƙare, kuma su ma suka ƙare a yanayi na girma da arziki, ba mu cin mutunci ko wulakanci ba. Ya zama na a yau majalisa dai mu ne iyayenta. Ka gani, ba shugaban majalisa ba ne, ni ba shugaban masu rinjaye ba ne kamar yadda ne a majalisa ta tara. Ba na cikin kunshin shugabancin Majalisar Tarayyar Najeriya, amma ka'idoji da convention da tradition na zaman Majalisar Tarayyar Najeriya ya sa kujerata ita ce ta farko a gaban shugaban majalisa. In na zauna a Majalisar Tarayyar Najeriya, yadda nake ganin cameraman ɗin naka, haka speaker yake gani na, haka nake ganin sa, babu shamaki tsakanina da shi sai Allah Subhanahu wataala. Wani lokacin ina gaya maka, saboda daraja ta ƙwarewa da kuma girmamawa irin na shi shugabanmu Dr. Tajuddin Abbas Iyan Zazzau, saboda mutum ne ɗan girma kuma mai mutunta mutane. Har yau Tajudeen Abbas shi bai wuce ya kira ka ya tambaye ka abin da bai gane ba. Har yau speaker ba, mutum na huɗu a Najeriya, amma ya yadda cewar yana da humility da har yau in ya ga bai fahimci abu ba, zai haka ya ce, "Wani zo, ga kaza, ga kaza, ya za a yi?" Wani lokacin ba sai na daga hannu ba, wallahi al'azimi, idan aka zo da magana mai muhimmanci, shine zai kira ya ce, "A Right Honorable Ahmed Wase, you need to speak on this matter." Wase bai daga hannu ba. Wani lokacin shi zai kalli zaure ya ce, "A Right Honorable Bello Usman Kumo from Gombe State, can you please comment on this matter?" Kumo ƙwararren ɗan majalisa ne, ya daɗe a cikinta, ya san nitty gritties ɗinta, kuma lauya ne by profession. Haka speaker zai duba, ya duba, ya gani, ya ce, "Right Honorable Sada, can you please comment on this matter? Ka yi bayani akan wannan maganar, me ya kamata majalisa ta yi?" Ko bai daga hannu ya ce yana so ba. To irinmu, irinmu, irinmu a majalisa da na lissafa maka yanzu, in ka je Lagos akwai irin su Faleke, Right Honorable Faleke, akwai irin su Jimmy Benson. In ka je Jigawa akwai irin su Abubakar Fulata, wadda sun wa majalisa hadda ta babbaku da ta farfaru. Sai yana nan a zaune, turanci kawai ke jira ya ji kayi ba daidai ba ya ce, "Point of order." Fulata gangaren ne fa, domin shi malamin makarantar jami'a ne ma ya bari ya shigo zauren majalisa. To irinmu a tsarin dimokuraɗiyya ta majalisa, Umaru, sunan mu duwawu. Ka ji abin da na faɗa? Irinmu sunanmu duwawu. Duwawu, abin da Bahaushe yake cewa duwawu, dole a zauna da kai, dole a zauna da
To, a Honorable Alhassan Ado, duk da yake kayi mana cikakken bayani cewa kun zama dole a kasance tare da ku a majalisa. A tahiyar siyasa da ake a Tudun Wada Doguwa, ka hito da wata sara da kake cewa Abba na kowa amma ban da munafukai. Shin wannan sara taka mai kamar jirwaye kamar ruwa, me take nufi? Kuma su waye munafukan da kake magana cewa ban da su a wannan tahiya da kuke ta jam'iyyar APC a Tudun Wada da Doguwa a jihar Kano?
Ita dai kasan siyasar jihar Kano, Umaru, ita siyasa ce da ta gaji kirkira, kuma siyasa ce da ta gaji wato a motsa, in an motsa a yamutsa, irin siyasar irin marigayi Alhaji Aminu Kano, Allah ya gafarta masa, irin siyasa irin ta su marigayi Sabo Bakin Zuwo PRP, irin ta su marigayi Alhaji Abubakar Rimi, gwamnan Kano zaɓaɓɓe. To duk wanda ya fito a tsarin siyasar jihar Kano, ko Kwankwaso da kake ganin sa yanzu yake cin kasuwarsa yadda yake so, wannan salon ya ɗauko. Saboda ɗan siyasa a jihar Kano, musamman matashi, yana son ya ga shugaba mai kwarjini, yana son ya ga shugaba wadda yake mai sauƙin kai, yana so ya ga shugaba wadda yana rausayawa, Ba kullum ya ciza ba, ya ciza ba, yana son ya ga shugaba wadda wataran zai busa in ya ciza, a wata ya yi wasa da dariya da su. To saboda haka siyasar jihar Kano ta samo asali ne wajen maganar amfani da salo ko take. Kamar yadda za a ce a PRP a ce nasara, PRP a ce nasara, ka gane a wancan lokacin kenan. Sai to a lokacin nan PRP ai kaga alamar makulli ne ita, amma NPN ita kuma alamar masara ce da ita, masarar kuma har da goyo. To idan ɗan PRP ya tashi jangolo ɗan NPN a Kano, sai ka sun ce mu ba za mu zama girman ɗan masara ba. Ɗan masara shine gashi a baya an goya shi amma yana fidda gemu saboda tsagera. Ka gane? Ai ka san masara in ta guri abu a bayan karanta ba tana fidda geza ba ta masara. To wasu a ce ai ɗan masara shine ga sandan masara uwarsa bai yi gemu ba, amma shi da yake baya ya yi gemu. To irin waɗannan su ne abubuwan da dole mu koya, yasa muke faɗan wannan. Idan kuma ka tashi yin irin wannan ƙirƙiran, dole ka tabbatar da kana da abin da ka dogara da shi, ka yi jirwaye mai kamar wanka, kuma ka yi abin da ake cewa zagi a kasuwa. Idan kana so in feɗe maka biri har wutsiya na dalilin da ya sa a Tudun Wada da Doguwa muke wannan taken, in ka ce jihar Kano a APC, gwamnanta sai a ce sai Abba. Sai a taho gangara a Kano, in ka je birnin Kano iya nan suke tsayawa. Jihar Kano sai a ce sai Abba. Wannan Abba? Sai a ce Abba gida gida. To mu saboda karatun namu na alarmominta ne, sai muka duba muka tuna da bayanin nan da mai girma tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso ya yi, wanda a yau shine madugu na hamayya a jihar Kano. Gwamna Abba Allah ya cece shi, Allah ya tsare masa wahala, Allah ya takaita masa wahala a cikin harkar nan. Yau madugun adawa a jihar Kano ko a Arewa, tare da girmamawa a gare shi, domin shi ma shugabana ne, shine Rabiu Musa Kwankwaso. To Allah cikin ikonsa ya matsa bakin Rabiu Kwankwaso lokacin da suka rabu da Abba, da bakinsa ya ce akwai mutanen mu mun ce su je, za a cire su daga aiki, a hana musu ɗan abin da za su ci, su rasa ɗan abin da za su sha, su kai yaransu makaranta. To mun gaya musu tunda an ce su in mutum sai yana so ya ci gaba da aikinsa ya zauna tare da gwamna sai ya rantse ko sai ya yi rubutun alkawari. To mun yadda ku je ku rubuta, amma akwai ranar da za mu ce ku dawo. To kaga daga bayanin abin da mai girma tsohon gwamna yake faɗa ma dugun Kwankwasiya, kaga kenan a cikin tawagar kunshin jam'iyyar APC a yau, kaga kenan akwai yan aike ƙarara, kaga kenan akwai abin da zan ce akwai munafukai. Domin madugunsu na tafiyar gaba ɗaya lokacin da mai girma gwamna ya tsallake wancan tarkon ya shigo tsarin siyasar Najeriya, jam'iyyar da take mulkin ƙasa, kuma ya faɗi dalilansa na barin wancan tsari. To madugun tafiya ya ce to gashi nan mun turo muku yan aike, kar kowa ya fita, ku zauna a ciki, jar hular ku ku batta, in ya cire kuma ku cire. To mu kuma da wannan ce muka gano cewar musamman mu a area mu, a yankin mu, sai muka ga take-taken waɗansu da siffofinsu da kalamansu da irin furice-furicensu, sai muka gane kila irinsu ne wancan mutane da mai girma Kwankwaso yake cewa mun turo muku 'yan aiki, mun turo muku munafukai. To ina ganin wannan ni kuma sai na ɗauki karatun. In na zo mun yi taken da kowa ya saba a jihar Kano, an ce jihar Kano APC, a ce nasara ko alheri, a ce Najeriya, a ce sai Tinubu. To jihar Kano fa sai a ce sai Abba, sai a ce wannan Abban, sai jama'a su ce Abba gida gida. To karatun kowa a jihar Kano local government 44 da biyu a haka nan karatun ya tsaya. Mu ne muka kirkiro da salo da take a Tudun Wada, sai mu ce Abba na kowa, sai 'yan anshi 'yan siyasa jama'a ta magoya bana sai su ce amma banda munafukai. Saboda mun gamsu mu dai a Doguwa da Tudun Wada, wallahi al'azimu akwai waɗanda suke da siffofi na munafukai, akwai wanda suke da siffofi na ba APC suke yi ba, ba kuma ita suke so ta yi nasara ba. Ba za su zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba, ba za su zaɓi mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf akan salo na karo na biyu ba. Sannan zuciyarsu ba ta zuciyar alkhairi ce irin ta mutanen APC ba. Saboda haka sai muka ce to mu bari mu ɗora wannan karatun ya wuce wadda ake yi a birnin Kano. In muka zo ƙarshe sai mu ce Abba na kowa, sai magoya bayan Alasan Ado Doguwa da Tudun Wada, mazaɓun nan 21 daga tai wajen guda 70 sun san wannan karatun. In na ce Abba na kowa, sai gaba ɗayan su ce amma banda munafukai. To munafukai su ne irin wannan da mai girma tsohon gwamna shugabana Rabiu Musa Kwankwaso, da girmamawa a gare shi, Allah ya matsa bakinsa ya ce gashi nan mun turo muku kamar intelligence, gashi nan mun turo muku kamar 'yan leƙen asiri. To mu dai a wurinmu akwai mutanen da suke da wannan siffofin. Shi sa kai tsaye In mun tashi kirari, sai mu kirari mai kama da cewar to su san mun sani. Mu su san cewar mun sani. Mun san da 'yan ture, mun san da 'yan aike, mun san da 'yan leƙen asiri, amma cikin ikon Allah wannan ba za ta hana mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wallahi al'azimi ya nasara kai tsaye kaɗa mu da.
A Honorable Alhassan Ado Doguwa, akwai wata sara da mutanen Doguwa da Tudun Wada suke yi cewa "Alhassan Ado go again and again." Shin me wannan sara take nihi? Tana nihin cewa al'ummar da ke Doguwa da Tudun Wada a jihar Kano ba su gajiya da zaɓen ka ne, koko suna son kai tayi kai tayi ne dindindin, baka da lokacin da zaka gama?
Umaru, yanzu kai again and again ka sani. Ka san mutumin ƙauye shi kullum da salansa.
Sake sabon salo.
Yanzu again and again, da ka san da a ce again ake cewa. Na dawo aka ce again and again. Aka dawo aka ce again and again and again. To yanzu wallahi abin da ake faɗa a Tudun Wada, ba ma a Doguwa ba, shine "Ɗan Ado, idan ka gama ka karya kujerar." Ɗan Ado, na ce na'am, sai ya ce idan ka gama ka karya kujerar. Ya ce a ba zan karya ba wallahi, dai na gama wani zan ba. Wani gurin kuma na shiga sai ka ce "Ɗan Ado, in ka gama ka baiwa Halima." Wai in bawa matata ta fari, wasu sun sallama. Ɗan Ado, in ce na'am, sai ce in ka gama ka baiwa Halima. To kaga mutumin da aka ce ya sami irin wannan karɓuwar, wai mutane sun sallama masa, wai ma cewa suke wai in na gama in karya kujerar. Yanzu salon kenan. Wancan labarin da kake faɗa na cewa wai "Ɗan Ado again and again" yanzu ya zama tsohon zance. Yanzu taken nawa shi ne ya ce "Ɗan Ado", in na waiga na ce na'am, sai ya ce in ka gama ka karya kujerar. To ina zan karya kujera kamar ina hauka? Ba mai karya kujera. Ran da Allah ya kawo lokaci na cikin maslaha da kwanciyar hankali, haka Allah zai kawo wanda zai gaji kujera. Kujera ni ba zan karya ta ba. Amma in sun yarda in na gama in bawa Halima, to wannan zan yi shawara in na ga zai yiwu. In na ga zai yiwu, to shi kenan sai in bawa Halima in koma gefe kawai ta dinga cefanen gida, ni kawai ina cin tuwo in kwanta. Irin yadda na ga shi ma na ga wani sabon salo na ga ana yi haka yanzu, abin ya zama haka kawai kowa da ya ga ya cusa ya cusa ya ga shi bai yiwu ba sai ya kawo matarsa. Ni ma in dai da gaske suke yi 'yan Doguwa da Tudun Wada da suke cewa in na gama in baiwa Halima, to in Allah da in na gane da gaske suke, ni ma zan gwada. Domin na ga in mutum ya bawa matarsa shugabanci tana karɓar albashi da allowance, shi yana gefe, wato na gane wani salo ne kawai da ake cewa a ci shiru. To ni ma ina kyautata zaton in na ga galala, in na ga 'yan Doguwa da Tudun Wada za su karɓa, to in na gama ba zan karya kujera ba. Abin da zan yi shine sai in bawa Halima. Ni ma in koma gefe in ci bilis, irin kamar yadda na ga hannuna mai kafaɗa shi ma yana cin bilis. Ai ka sa ko wani gaga shi ma yanzu ai kamar bilis ɗin yake ci yanzu. Kawai ya danƙa wa matarsa, shi kuma yana gefe kawai ana bashi ta mama.
To, a Honorable Alhassan Ado Doguwa, za mu iya cewa a lokacin da kuke ɓangaren adawa kafin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dawo cikin siyasa, ko kana cikin waɗanda suka yi gaba-gaba kuma suka zaƙe wajen yin adawa. Ka ma yaƙi gwamna sosai. Yanzu gwamna an haɗe wuri guda har ma ya baka takara. Ya kake ji da wannan adawa da kai da yadda kai ja in ja da gwamna, kuma yanzu gashi kun zo kun sake haɗewa?
Farko dai, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi mana abin da ake cewa bazata. Ya yi wa duk mutumin da yake jihar Kano abin da ake kira bazata. Ina so in tabbatar maka da girmamawa gare shi da mutuntawa ga mai girma gwamna, babu wanda ya ɗauka ko a mafarki cewar in ya tashi hukunta waye ɗan takara na Majalisar Tarayyar Najeriya a Doguwa da Tudun Wada, wallahi babu wanda ya kawo zaton cewar zai ce ya zaɓa wa mutanen Doguwa Alhassan Ado ya koma Majalisar Tarayyar Najeriya. Mun ɗauka zai yi siyasa irin ta riƙo, irin ta babban. Mun ɗauka zai yi siyasa ta gaba irin ta babban. Mun ɗauka zai yi siyasa irin ta ƙiyayya da rigima. Saboda Allah ya sani, Allah ya sani, Allah ya sani, zan faɗa zan kuma ƙara maimaitawa. Harkar nan da muka yi lokacin zaɓe da ya wuce, babban zaɓe, mu ba mu yi ta da sauƙi ba. Kuma mun fito ƙarara ba ma tare da Abba, gwamnan jihar Kano. Mun fito ƙarara mun yaƙi Kwankwasiyya, kuma Allah ya ba mu nasara, muka yi nasara a kanta. Abba bai ci Doguwa ba, Abba bai ci Tudun Wada ba. Haka 'yan majalisu na guda biyu, na Doguwa da na Tudun Wada, duk na APC ne. Hasali ma ina wa Allah godiya, akwai ran da harkar ta yi sarƙe, rigimar har ta kai ni ga kurkuku, gidan yari. Gidan yari, ina gidan yari ranar 18 ga watan March 2023 aka yi zaɓen gwamnan jihar Kano. Abin da suke cewa shine ran zaɓe na ni ai na zo da bindiga ne na kashe mutane. Ya ilahi sharri, ya ilahi ka gaya mun yadda za a waye gari mai neman shugabancin mutane Kuma ya zo da bindiga ya harbe mutane ko ya kashe mutane. In na kashe mutane, to wa kuma zan shugabanta? Abin da ba a yi ba, ba a yi shi ba, babu dalilinsa, aka ƙirƙire shi saboda ɓatanci, so ake sai an kai Alasan ƙarshe. Saboda haka ina gidan yari sakamakon wannan sharrin da aka yi min, ina gidan sarƙa a Goron Dutse. Wallahi la'azimu, bayan an yi zaɓe na na ci, masharranta da masu makirci sun ce harbe-harbe na zo ne na ci zaɓe da ƙarya. To sai aka wayi gari shari'a ta kai ni har kurkuku. 18 ga watan March ina tsare aka yi zaɓen gwamnan jihar Kano. A hakan ina kurkuku, magoya bayana, domin muna da tsari, tawaga ce, rinduna ce. Daga zarar bana nan wani ne zai zo, daga zarar bana nan wani ne zai zo. Tsari ne, astagfirullah, yadda ka san na kalifancin addini na Musulunci. Daga lokacin da Annabi ya wafati, al'ummar Musulmi, ulama sun san waye ya kamata waziri. Daga lokacin da Abubakar ya wafati, al'ummar Musulmi a wannan lokacin, tun ma addini na jariri, ina gaya maka, sun san waye zai gaje shi, Usman ne, Aliyu ne. Wannan dai tsarin haka muke da wannan tsarin a siyasar Tudun Wada da Doguwa. Siyasa muke yi ta ra'ayi, siyasa muke yi ta ra'ayi. Saboda haka wannan ya sa ina kurkuku, amma mutane na suka karɓa kuma suka ci gaba da yaƙin nan. Ba a faɗi zaɓe a Doguwa ba, ba a faɗi zaɓe a Tudun Wada ba. To kaga a nan sai ka tambaya, idan ranar zaɓe da aka yi na ran Asabar 25 ga watan February da nawa da shugaban ƙasa, idan kashe mutane na yi, harbi na yi na ci zaɓe, to yau ga mai harbi an kulle shi yana kurkuku, ya kuma aka yi aka ci zaɓe? Wannan shine abin da ya kamata ka gane, shimfiɗa ta farko kenan. So mai girma gwamnan jihar Kano bai ci Doguwa ba, bai ci Tudun Wada ba. Kuma ni dai a matsayina na ɗan adam na yi nadama, ni a matsayina na ɗan adam na yi takaici. Wallahi al'azimu Umar, na yi da na sani, na yi da na sani, da na san rayuwa ta shugabancin mai girma gwamnan Kano na yau, Alhaji Abba Kabir Yusuf, rayuwa ce mai sauƙi, tunaninsa mai kyau ne, mutum ne adali mai adalci yadda na same shi a yanzu. Wallahi da ban yi abin da ne aka wayi gari Abba ya faɗi a mazaɓun da nake wakilta ba. Duk da siyasa ce, jam'iyyata ni ita ce tawa, shi kuma a waccan jam'iyyar yake. Kuma yadda tsarin ya taho, wannan guguwa da ta taho da ƙarfi daga gidan Kwankwaso, guguwa ce yadda ka san wadda ake ce mata tsunami ɗin nan, haka ta taho da addini a ciki, da ƙabilanci a ciki, da al'ada, aka kuma zubo matasa a ciki da nufin sai an rusa gwamnatin tsohon gwamna mai girma Abdullahi Umar Ganduje. To idan kana so ka kai a irin wannan rintsin, to sai ka koma ga Allah. Idan kana so ka kai a irin wannan rintsin na guguwa irin ta tsunami, to sai ka koma ga iyaye walidai su sa maka albarka, su tsare ka da Falaki da Nasu ta kewaye ka. To abin da muka yi a Doguwa da Tudun Wada kenan ya sa ka ga mun yi nasara a zaɓen da muka yi. Amma ba na yi ne wai don tsananin ƙiyayya da ƙin Abba Kabir Yusuf ba. Kuma yanzu da Allah ya haɗa mu a jam'iyya ɗaya, na ga manufofinsa, na ga salo na aikinsa, na ga sauƙin kansa, sauƙin kai, sauƙin kai malam. Sallar Juma'a bawan Allah nan zai je, wallahi al'azimi in ya fito, jama'a, matasa, yara ƙanƙana da dattijai, zai tsaya a mumbarin fita masallaci. Ba wai cikin masallaci da AC da fanka ba, a rana mumbari wajen staircase na sauka, wallahi nan zai tsaya, ba zai bar gurin nan ba sai ya ga ba kowa. Masu bayani su yi masa, masu saƙo su gaya masa, masu takarda a rubuce su bashi. Kuma yana da department da head of unit da aikin su karanta saƙo na takarda a rubuce don su ba shi shawara me ake nema kuma me mutane suke so su gaya masa. Wallahi lazimu, tun da nake a tarihin siyasar jihar Kano ban taɓa ganin gwamnan da ya ba da kansa arha ga al'umma irin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Saboda haka da wannan karamcin da ya mun, da wannan adalcin da ya mun, da wannan kawaicin da ya mun, ya tabbatar min shi jikan Malam Ibrahim Dabo ne. Na yadda cewar ya kamata ma in nemi gafararsa, kuma na nema ni da shi, na ce, "Your Excellency, kai mun afuwa da akan abubuwan da suka faru. Siyasa ce, wallahi ban yi dan ina ƙin ka ba, amma yanzu ina nadamar abin da na yi." Domin abin wato na matsa fa, tsiwar ta yi yawa, sai da na yi tsebebe da shi. In na hau duro ba sauƙi, in taɓa shi, in taɓa babban. Wallahi sai da na ce da shi, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ni da shi sai Allah. Na ce, "Kai haƙuri, ka gafarta min abin da duk na yi a baya, wallahi ba na ƙiyayya ba ne." Ya ga ƙwalla tana nema ta zubo a idona, Ya miƙe yana dafa bayana yana cewa, "No, honorable, bari, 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 haba da Allah ka bari, da Allah ka bari, wallahi na yafe maka." Daga ni sai shi sai Allah. Kuma wallahi daga ran da muka yi wannan maganar zuwa yau, ko a fili ko a bayyane, shi bai taɓa faɗa ba. Ni ne nake faɗa wa duniya. Wallahi al'azimu bai taɓa faɗa ba. Ƙarshen karamci kenan, ƙarshen tarbiyya kenan domin.
To, Honorable Alhassan Ado Doguwa, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske gaske da ka ba mu lokacin ka halarci shirin Ga Fili Ga Mai Doki. Masu kallon shirin Ga Fili Ga Mai Doki, saboda lokaci dole nan za mu ja da zamu shirin namu na wannan sati. A madadin shi bakon namu da muka tattauna da shi, Honorable Alhassan Ado Doguwa, da kuma sauran abokan aiki da suka taimaka mani domin ganin shirin ya zo muku. Ana nake cewa kuna da damar da za ku aiko mana da saƙonni da ƙorafe-ƙorafe ko kuma wata buƙata da kuke da ita na ganin waɗanda suke shirin shugabantar ku sun saurare ku ko kuma sun ji wata buƙatar ku. Za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya 08034380400. Muna maraba da saƙonninku. Duka duka nan za mu ja linzamin shirin namu na wannan sati, sai dai ku tara wani satin domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ni da jagoranci shirin, Umar Muhammad Karaci, ke cewa mu kasance lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin summa amin.